Ka danna subscribe domin ka samu shirye-shiryenmu.
Wayo Allah na. Na zo domin sanin al'umma abin da ya fara kan wannan wato ainihin babur ɗin. Hakika ta riga ta lome ta kowane fanni.
Kuna so ku sani shine idan yana manta kuna so ku sani sai na nuna muku a wato ainihin abin da ya faru tun farko. Mu ko
Wayo Allah na. Duk da bana wannan wuri amma na san me ke faruwa a wannan wuri.
Kutumelesi wani fim na ne ta samu wannan nakasa haka? Nan da alamu dai tayan moto ce, kowa ya ganta ya san ita ce.
Idan zama ta kuma ba taya motan ba fa.
Dole ma da ta ce.
Abin nufi shine a nan wurin? Ba na nan wurin abin ya faru, amma kuma ga asalin abin da labarin ya faru.
Bayan shi mai mota yana gudu domin yana so ya je cimma manufarsa inda yake so ya je, da alamu dai ma ko da gwamna ya mai alkawari ko ma dai menene ma ni ya cuta ta rayuwar shi kuma ya gyara tashi. A gurin kauce ma wata motar sai ya bugi nawa gefen motar ya makala man da wato gefen moto don fita a jikin moto ta sai na yi wato ainihin kwacewa ya zuwa sashen wannan wuri. Bayan ya bugi wato ainihin nan wurin sai ta zirma, kasancewar ni kuma ba da haƙuri kuma isasshen birki, ni kuma na tashi daga bana na gabana ce ba zai haƙura ba. Bayan ce ba zai haƙura ba, ni kuma na ce
Kamata ya zama cewa ya haƙuri saboda ba wato ainihin na yi abin a cikin bato.
Nufi ba ne yalla bai, duk da asarar gilashi na bugu da ƙari kuma. Wayyo Allah na, wai waye ba zai iya duba min wannan abun? An ce a India mu kaɗai muke da irin wannan, gashi kuma ya zo mana cewar Najeriya mana shi, amma duk da haka an biyo mana kwamushe mun. Wayyo Allah, kai cona, kai cona, kai cona al'umma.